Yace inni la azunnuka ya Musa mashura wa inni la azunnuka ya Fir'aun mathbura. Allah ya sa mu dace. Da haka al-maqsad ath-thani al-iman bil yawm al-akhir. واشتملت السورة على أهم أركان الإيمان بعد الإيمان بالله تعالى، وهو إثبات المعاد والجزاء على الأعمال، والإيمان باليوم الآخر وما فيه من بعث وسؤال وحشر ونشر وحساب وجنة ونار، وغير ذلك مما فصله القرآن الكريم في العديد من السور والآيات، لا سيما القرآن المكي الذي يعنى بغرس العقيدة في النفوس أولا في مثل جزئي عما وتبارا. وإذا كانت في الدنيا نوع من التقاضي بين الناس وألوان من الجزاء على الأعمال، فإن الله سبحانه هو المتفرد بالحكم العادل يوم القيامة، وهو سبحانه ملك هذا اليوم ومالكه، ومن يملك مصير العباد ومآلهم الدائم يوم الآخرة، وهو المالك الحقيقي لما قبله في الدنيا من باب أولى. وإذا كان في الآخرة نوع ملك لبعض الملوك الأرض، فإن الملك كله لله تعالى في الدنيا والآخرة، وهو ملك حقيقي لا يحول ولا يزول. وإلى هذا يشير قوله تعالى: مالك يوم الدين أو ملك يوم الدين. ويوم الدين هو يوم الحساب والجزاء الذي فيه رب الأرض والسماء. وقد أشار القرآن الكريم إلى الإيمان بالله تعالى والإيمان باليوم الآخر إلى وبين أن ذلك هو أساس الفوز بسعادة الخلدية. قال تعالى: الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. كل أمة برسولها قبل أن تنسخ رسالته، ولا يقبل الله تعالى إيمان أي من أرباب الشرائع السابقة بعد مجيء الرسالة الخاتمة إلا بالإيمان بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم والعمل بشريعته. قال تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وما من أحد يسمع برسالة محمد صلى الله عليه وآله وسلم ثم لا يؤمن بها إلا مات كافرا والعياذ بالله. هذا مقصد الثاني. Yace al-imanu bil yawmil akhir, yani maqsidi ai manufa da suratul Fatiha ta kunsa na biyu shine yin magana akan imani da ranar tashin alkiyama. Sai ce washtamalat suratu ala ahammi arkanil iman. Yace wannan sura ta Fatiha ai ta ƙunshi ahammi arkanil iman, ai mafi muhimmanci ko mafi girman ginshiki na imani. Ba'da imani billahi ta'ala, bayan imani da Allah subhanahu wa ta'ala da tauhidi da makaranta, shine isbatul ma'adi wal jaza'i ala al'amal, shine bawa ya tabbatar da yin imani da tabbata na al-ma'ad, ai makoma ta ranar tashin alkiyama kenan, wal jaza'i da kuma sakamako da za a yi ranar tashin alkiyama alal a'mal, akan ayyuka da bayi suka yi. Shi sa da Allah subhanahu wa ta'ala yake yabon masu imani ya ce hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Mun ga ina ga mun yi magana akan cewa duk abubuwa da suka siffa ta imani cikanta shine zamanto mutum ya yi imani da ghaib. Daga cikin gaibu kuma akwai maganar ranar lahira ko? Mun yi imani cewa ranar lahira rana ce da za ta zo kuma Allah subhanahu wataala zai yi sakamako tsakanin bayi. Wanda wannan masu marasa imani su ba su yi ba su yarda da wannan ba ko? Yana ganin daga duniya sai ka duniya, kamar yadda suke faɗa. Wannan zaka ji lil asaf har musulmi ma yana faɗan hakan nan.
Saboda rashin fahimtar girman magana, muna ganin kamar magana ce mai sauƙi hakan nan. Shi Allah ce daga duniya sai lahira, kai kuma ka ce ai ba damuwa, daga duniya sai Kaduna. A ci da wanda faɗa haka wasa yake shi, amma bai san girman maganar ba. Muna fahimta? Magana ce mai haɗari ƙwarai da gaske gaske. Mutum bai sai a ƙoƙari a nabbahar da shi, a nuna masa kai wannan maganar da ka faɗa ba babban kuskure ce. Da shi Allah ce daga duniya sai lahira, kai ka ce daga duniya sai Kaduna, kaga ba za kai baka yadda za a je can a sakamako. Kuma galiban mutane suna faɗa haka ne in sun ci kayan mutane, in sun zalunci mutane. Sa in sun zalunci mutane, to sai su faɗa muku ai daga duniya sai Kaduna, bi ma'ana ba abin da zai faru, ya ci banza. To wannan ba daidai ba ne. Kenan imani da ranar lahira na daga cikin alamu na cewa lalle mutum yana da imani. Haka ne ma yake sa ka kake yin aiki, haka ne yake sa kake jin tsoron zaluntar wani ko? Domin ka san akwai ranar da za a je a biya bashi. Sai ke cewa wal imanu bil yawmil akhir wa ma fihi min ba'thin. Imani da ranar lahira kuma abin da cikin na tashin da za a yi sabanin abin da su arna kafirai suke cewa me wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. Suka ce kawai rayuwar mu rayuwar duniyar nan ce kawai, kuma in muka mutu fa ba magana wani ya tashe mu. Abin akwai ban mamaki. Subhana Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da kai, baka san za a samar da kai ba, to in ya ce zai dawo da kai kuma menene hadisi wa huwa ahwanu alaihi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mutum bayan shi ya kirkire shi daga farkon babu shi, dawo da shi shi yafi wahala ko shi yafi sauƙi? Akid dawo da shi shi yafi sauƙi ko? To domin samar da abu lokacin da babu misali sabiq, babu wani abu da ka kwafa daga wurin shi, shi yafi wahala ya zama to kai ka kirkire shi daga tunaninka. To idan ko har ka kirkire shi a farko kuma ya tabbata, to menene dawo da shi kuma? Shi yafi sauƙi. Shi yasa da kafirai suka faɗi haka, Allah subhanahu wataala yake cewa ai dawo da su shine ahwanu alai, shi yafi sauƙi a gare shi yayi wannan. Allah ta'ala ya sa mu gane. Kenan na daga cikin manya-manyan alamomi na cewa bawa ya yarda da imani, ya yarda da Allah subhanahu wataala, ya zama ya yi imani da cewa akwai wata rana ta ranar tashin alkiyama, kuma za a tsayar da shi, kuma za a tambaye shi. Kaga wannan zai sa mutum ya yi aiki da wancan tarihin Sayyidina Ali yake cewa wal istidadi akan taqwa, yake cewa al'amalu bit tanzil, yani khawfan min al-jalil ko tsoro na Allah subhanahu wataala, wal amalu bit tanzil, da kuma yin aiki da littafin Allah, sannan wal isti'dadi li yawmir rahil, sannan mutum ya zama to ko da shi yana cikin shiri saboda ranar barin duniya. Kaga idan mutum bai yi imani ba, ai ba zai wannan shirin ba ko? Zai ta abin da ya ga dama ne, domin yana ga in ya faɗi ya mutu shikenan ya gama, abin da ya mora ya mora, abin da bai samu ba kuma shikenan. Amma mai imani ya tabbatar akwai ranar da za a tambaye shi kuma a masa hisabi bi zarra. Allah subhanahu wataala ka tsirar da mu. Sai ke cewa wa ma fihi min ba'thin, da abin da ke cikin ita ranar tashin alkiyama na tada mutane, wa su'al, da kuma tambaya, wa hashirin, da tara su, wa nashrin. Hashir shine tara abu, nashir kuma shine lokacin da mutane za su fito daga kabari. Kaga ai a watsa suke fitowa. Da Allah yake magana a cikin suratul Takathur ko, yawma yakunu nasu kal farashil mabthus. Idan farashil mabthus mun sanya yake ko, kamar ka samu irin fara sun taru akan bishiyoyi, sun biya sun cika bishiya, ka zo ka girgiza su, kaga za su tashi, kowa za ta kama gabanta, za su tashi a tarwatse. To shine al-mabsus, haka za su watsu. To shi ake kira Hashir, wannan fitowa amma a watsi hakan nan. Amma al-hashir shine tara mutane, to kowa ya zo sun inda ya nufa. Mun gane bambancin? Shine al-hashr da nashr kenan. Nashr shine watsuwan abu, watsa mutane kaman dusa, watsa su ko ina su bullo. Kuma mun lura kaifiyan abin da zai faru kenan, sakamakon adadin mutane da suke binne a cikin ƙasa, lokaci ɗaya ce kowa zai fito. Kaga ka kayyala sura ɗin da haka zaka samu kowa zai fito, ana mutane suna ta karo da junansu ne, ya takhabbatun. To bayan wannan kuma sai kowa ya nutsu ya dawo hankalin shi, su ce wannan kuma wace rana ce ko? A ce musu wannan ita ce ranar tashin alkiyama. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Yani wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Sai musu to fa hadha yawmul ba'th. Wannan ita ce ranar tashin alkiyama da Allah ya ba da labari cewa za ta zo.
Saboda mutane za su tashi a kiɗime, sun me yake faruwa ne? Yasa suke cewa lokacin da ƙasa za ta girgiza, suke cewa yau mai al'insani ma laha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Me ya samu ƙasar nan ne take wannan girgizar, take ta fama wannan tashin hankalin? To Allah sai ba su labari, ai ita ce ranar da aka yi mana aka alƙawarin za ta zo nan. Fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Sai dai mafi yawancin ku ba ku kasance kun sani ba. Allah subhanahu wataala ka tsirar da mu. Malamai suke cewa ka kalli ayan da ta ce cewa wa qala alladhina utul ilm, yani hatta a ranar tashin alkiyama ilimi na da dauri, ilimi na da ban mamaki, na da masu ilimi sai su gane cewa a wannan fa ranar da Allah ya ta ba da labarin za ta zo nan ce ita ce ta zo. Wanda ba su da ilimin kuma sai suna ta tambaya me yake faruwa. Da aka sai Allah ce wa qala alladhina utul ilma wal iman, wannan waɗanda aka ba su imani da ilimi sai su ce ma mutane ne laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Ai kun zauna kun rayu a cikin littafin Allah, cikin bayani da Allah subhanahu wataala ya yi, kun zauna kun rayu, ya halicce ku, kun rayu a wata duniya, kuma ya ce muku akwai ranar da zai tashe ku daga ƙasa ko? Sai ce to fa hadha yawmul ba'th, wannan ita ce ranar tashi din. To Allah ka tashar da mu da imani. Tayyib. Wa hisab wa jannatin wa nar, kuma ita ce ranar da za a ai bawa duka imani da waɗannan abubuwan da aka jero ko na cewa akwai hashar, akwai nashar, akwai kuma hisab wa jannatin wa nar, akwai kuma hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Wa ghayr dhalika mimma fassalahu alquran alkarim, da wasu waɗannan abubuwan wanda Qur'ani ya tsaya ya fassale su, ya bayyana su dalla dalla. Fil adid min as-suwar wal ayat, a cikin da yawa daga cikin surori na alqur'ani da kuma wasu ayoyi ko. Sai ke cewa la siyama alqur'anul makki, musamman ma qur'ani wanda yake al-makki. Me ma'anar qur'anul makki? Na'am, shine na qur'anul makki. A kuma qur'ani za ka kashi biyu, muna da qur'anul makki da qur'anul madani. Ina ga zo fahimta ai. Aiwa, al-makki ai qur'anin da ya sauka a Makka shi ake kira qur'anul makki. Qur'anin da ya sauka a Madina sai a ce qur'anul madani. Mun fahimta? Shi ake ce la siyama al-qur'anul makki, musamman ma qur'anin da yake makki, alladhi yu'na bi gharsil aqida, wanda shi qur'anul makki ya damu ne, ya fi mai da hankali duk ayoyin da Allah saukar a Makka, julluhum mafi yawancin su kasan kusan kashi 85 zuwa 90 suna magana akan aqida ne. Kuma shine fatara da yafi yawa. Shekara nawa Annabi alaihi salatu ya a Makka? Shekara 13 ko? A Madina kuma shekara nawa? 10. Kaga zaman Makka yafi yawa ko? Amma duka tashri'at nan, maganan sauran ibadoji, su azumi, su sauran hajji ne, su sauran duka wasu abubuwa da sun sauka ne a Madina. Kenan wannan tsawon shekaru da aka yi nan, sannan ga yaƙe-yaƙe, ayoyi na jihadi duka sun sauka ina ne? A Madina. Domin Allah ya da musu da mu'mini a Makka, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakka. Abinda aka nema kenan na aiki, sallah da zakka. Wannan su ne aka ɗora ma musulmai tun a Makka. Amma sauran ayyuka duka bayan an zo Madina ne. Shi sa Qur'anin Madani yake cike da ahkam sosai. Shi sa za mu ga suratul Bakara tana daga cikin da sai bayan an zo Madina ta sauka. Dogayen surorin da mafi yawancin su a Madina suka sauka saboda ahkam ne suke ɗauke da shi. Muna fahimta? Amma Qur'anul Makki, wai wani malami ya ce zaka ga yawanci ayoyin Qur'anul Makki sun fi zafi zafi da dumi dumi zaka dinga jin su, saboda me? Aqida ne a ciki jama'a. Aqidan nan kuma ba me yasa take da zafi? Hiyal fasila jama'a, ita ce take tantancewa, ita take rabe tsakanin mutane. Hiyal fariqa aslan, yani hadarin da baki ɗaya da tsira din akan ta tsaya. Idan har mutum ya tsira a babi na aqida, to ya tsira ko da ya samu halal a ɓangaren aiki. To kuma ko tarin aikin mutum idan ya samu halal a aqida, to an samu matsala. Shi yasa kaga a ce shekara 13 Annabi alaihi salam yana zaune a Makka, babban aikin da yake yi shine mai kafa aqida a zuciyar sahabbansa. Idan muka lura, hatta fa shan irin su shan giya da sauransu nan fa duk sai da aka zo Madina aka saukar, kwata kwata babu wannan magana a Makka.
Ya za a yi mutane su fahimci Allah subhanahu wataala, su bauta masa wahdahu la sharika la? Shine damuwa. Idan mutane suka samu wannan, to sun tsira insha Allahu rabbi. To daga baya ne, bayan an zo Madina kuma, har ake maganan hukunce hukunce, har ake maganan ma gudanar da daula, har duka wannan duka daga baya ne, bayan gida ta zauna. To ko tunda har Allah ya ɗauke wannan lokacin yana aiki, mun san ba aikin wasa ba ne. Mun san ba aikin wasa ba ne ko? Shi sa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kuma da bayan wannan yana iya gafartawa ga wanda ya ga dama. To a lalle akwai buƙata idan muna ta faɗin wannan magana, ƴan uwa, wallahi manufan shi ne mu mai da hankali akai, mu mai da hankali akai. Kar mu ce mu Ahlus sunna ne kawai mu ja baki mu shiru mu zauna haka nan. Sunna ba ta yiwuwa sai da ilimi. Sunna sun dai kana son ka fahimci sunnan daga sai, to ba ta iya yiwuwa sai da ilimi. To ko yaya ne ya zama to muna ƙoƙari, ko da aya ɗaya ne ko aya biyu ne rana, da zama ka karanta ka fahimci me take cewa. To idan Allah ya ga muna wannan ƙoƙarin, to Allah zai dafa mana. Ko da mutuwa ta zo sata mu mutum akan hanya, to Allah zai mishi uzuri. Allah ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Idan ka ɗauki wannan nafsin istinbatin, duk wanda ya fita yake neman ilimin nan, yana so ya fahimci menene haƙƙin da Allah ya ɗora masa, me Allah yake so a gare shi, to ko da bai kai ƙarshen ya fahimci komai ba, to Allah subhanahu wataala zai gafarta mishi a inda aka same shi. Amma fa mutum ya zauna ya naɗa hannu kawai, ai mu da Ahlus sunna, mu ne yan izala ma, mu da mu aka kafa izala. Kai baka san me izala take karantarwa ba. To me ne izala take karantarwa? Sunan ma ta ce izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Kai baka tantancewa tsakanin bid'a da tsakanin sunna, saboda ba ma dagiya mai karatun da ya kamata mu fahimta. Shi kuma wannan addinin, kamar yadda muka sani, an gina shi akan ilimi ne ko? Umarnin farko da aka ba mai gida yayi karatu ko? Kenan ana nuna mana muhimmancin wannan karatu din, domin da shine zaka tantance mai haƙƙin Allah subhanahu wataala, mai haƙƙin bayi. Kuma yanzu a kwanakin baya wani abu da ya ringa faruwa a ƙasar na, aka ringa hayaniya akan wannan bawan Allah, Allah gafarta mishi, Malam Idris Abdul Aziz, ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wallahi wannan abun takaici ne a ce wai a cikin saha ta musulmai wai har wani zai ɗauka wannan har ya zama wani abu iskali. Kuma na wannan yana nuna cewa fa har yanzu ba mu fahimci ma haƙƙi ne, mai haƙƙi na Allah subhanahu wataala ba, mai haƙƙi na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ko da ƙarshe iyakaci ka ce malam ƙila hau a lafazin da ya amfani da shi, shi da za ka ga ya kaushi ko? In har akwai wata mulahazar da za ka faɗa, bai wuce wannan maganan ba. Amma wasu sun ɗauki abin sun kabbara shi har ya wuce gona da iri. Amma duk abun baƙin ciki ne a ce ashe har yanzu musulmai tun fara da'awan suna a ƙasar nan ana fiye da maganar shekara 40 ne ko shugaba? Ta yanzu a ce akwai mai ja akan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Yani wannan abin har ya zamanto akwai khalta tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi alaihi salatu wasalam. Anan Annabi alaihi salatu wasalam bawan Allah ne, shine mafi ɗaukakan bayin Allah subhanahu wataala, amma ba ƙanin Allah ba ne. Ya kamata mu fahimci haka, ba ƙanin shi ba ne, shi bawansa ne ko? Shi yasa muka karanta ya ce subhanallazi asra'a bi abdihi, dan Allah tabbatar mana wannan ubudiyya din. To matsalar mu da muka samu, an ringa hada abun, an ringa hada abun, har mutane sai suke zama ma to ai da Allah da Annabi ai duka ɗaya ne. To sai muka kasa bambancewa, a'a, Annabi shi bawa ne, wannan kuma shi ne asali khaliq. To wani kila tsoron kar a ce masa ya soki Annabi ko kuma ya saukar da mutuncin darajar Annabi, to sai ya haɗa su kawai. Bai san haɗarin wannan ba. Annabi alaihi salamu, wasu daga cikin sahabbai suka ce masha Allahu wa shi'ta. Mun gane wannan magana, cewa suka fi masha Allahu wa shi'ta, ai idan ka ga dama, idan Allah ya so kai ma ka so. Wannan fa abin da suka faɗa kenan. Kuma shi Annabi alaihi salatu wasalam ya san manufansu, ya san me suke nufi su. Ba suna domin mishilan wawu, kamar yadda muka faɗa ranar muna magana akan huruful ataf sa, ba san a nan ne ko a can ne muke magana akan huruful ataf, me bambancin su? Da suka ce masa masha Allahu wa shi'ta, bi ma'ana yanzu sun yi musharakan Allah da Annabi cikin irin aiki iri ɗaya.
Saboda wawun abin da yake bayarwa kenan. Duk sanda kai atafin magana, misali kace dakhala Muhammad wa Ibrahim, bi ma'ana sun yi tarayya wurin shigowa wuri, amma baya nuna wa ya fara shigowa, wane ne zo daga baya. Abin da kawai ke nuni shine sun kasance a cikin masallaci. Yanzu misali mun kasance a wannan masallacin a wannan lokacin, a cikin mu wa ya fara zuwa, wa ya zo daga baya, ba shi tace mas'alan ba. Shi wawun kawai abin da yake nuna shine musharakan tarayya a wurin halartar wuri din, ko kuma tarayya a wurin wannan aiki da muke magana. Muna fahimtar wannan abu? Sai kuma fa, huruful ataf. A cikin huruful ataf akwai huruful fa. Idan yanzu na zo na ce maka dakhala Muhammad fa Ibrahim, dakhala Muhammad fa Ibrahim, muna fahimta? Bi ma'ana sun zo a tare kenan, amma Muhammad ne a gaba yana shiga, sai ga Ibrahim a bayan shi. Muna fahimtar wannan yadda suke larabci yake bambance abubuwa din. Ta idan kuma yanzu ka zo ka ce dakhala Muhammad thumma Ibrahim, kaga shi ma ya haifar maka da ataf ko? Amma kuma ya bambanta wani abu. Mai bambanta shine ai dakhala Muhammad abadan thumma Ibrahim. Wannan yana abinda suna kiran shi al-ataf ma at-tarahi, yani an yi atafin maganan amma kuma akwai fatara, akwai lokaci tsakani, ba a jere suka yi ba. Shi kuma wawun al-atf ma al-ishtirak, an yi atafinsa sannan kuma da ishtiraki a cikin wannan aiki din. Fa'un kuma tana farawa shine al-atf ma at-ta'qib, yani an yi atafi da fa'un din, to amma aikin ya faru ne wannan yana shigowa, wannan ya shigo, a tare suka shigo, wannan yana bayan wani kenan. To da annabi yake ce musu aj'altani lillahi niddan, sai ke cewa qul ma sha Allahu. A wata ruwaya yake cewa qul ma sha Allahu wahdahu. A wata ruwaya sai ke cewa qul ma sha Allahu thumma shi'ta. Mun fahimci bambanci? Qul ma sha Allahu thumma shi'ta kenan bai hada su ba, yana nufin abu ɗaya ba ne da Allah da Annabi alaihi salatu wasalam, ko yana nufin Allah daban, Annabi daban. Yanzu ce mishi to idan Allah ya ga dama, sannan kuma kai ma in ka ga abin yayi haka to sai a yi shi. Shine ma'anar magana. Amma daga ya sa wawun kenan ya haɗa su, kamar ya ba su ƙarfi iri ɗaya. Kuma shi Annabi alaihi salam ya san ba wai haka suke nufi ba, amma wai dan kar a samu wani abu da zai buɗe ƙofa ko yaya take wani ya ɗauki haƙƙin Allah subhanahu wataala ya ba mawa Annabi alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wataala ya fassale komai, haƙƙin shi daban, ba mai shiga, duk wani bawa sunan shi bawa ne. To a cikin bayi ne kuma Allah subhanahu wataala ya khluqu wa yakhtar. Allah subhanahu wataala shi ke yin halitta, yake zaɓen wanda ya gama. Allah subhanahu wataala ya halicci mala'iku, ya ɗauki Jibril ya mai da shi mai shugabansu. Allah ce muta'in thamma amini, ai shi ɗin abin yi mata'a ne a can a sama, sannan kuma amintacce ne. Muna fahimta? Ya zo ya zaɓi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama da shi shugaban annabawa da mursalai gabaki ɗaya, bal shugaban ma ayan ɗan adam gabaki ɗaya. To haka Allah yake yin abin shi, amma dukkan su menene? Dukkan su bayi ne, ba wani abokin Allah, ba wani wa abokin Allah. To yawanci zaka samu wanda suke ta tada jijiyan wuya suna ganin dan me za a faɗa haka, an rage darajar Annabi alaihi salatu wassalam. Abin bakin ciki shine galiban ba Muhammad ne damuwansu ba. Eh, akwai wanda suke so su shigo da su su ma ka in kuka yadda Muhammad yana da wannan mukami din, to me zai hana jikokin shi ma ce suna da shi? Tunda ka san jikokin suna nan. Wai musulunci ana tabbatar da abu da sanadi ne ko? Yani musuluncin nan Allah subhanahu wataala ya ba shi kariya da duk maganganun Annabi alaihi salatu wassalamu da ayyukan shi. Allah ya kayyade waɗanda suka tsaya suka haddace, aka rubuce shi kwabo da kwabo. Duk wani hadisi da zaka ji an ambata, to su wannan rijal ɗin da suka ambata, suka rawaito wannan hadisin, ana faɗan shi malaman hadisi sun san wane ne, sun san daga ina yake, sun san shekarun da ya yaushe aka haife shi, yaushe ya rayu, yaushe ya mutu. Kar ka ji sunayen ka ɗauka kawai haka nan ake ƙirƙirar su, kowa an san shi wane ne, wane ne, wane ne. To wani mutumin da ya rasa, ya san dai in ya ce shi jikan Annabi ne da sanadi, ba zai iya kawo sanadi ba a ce shi jikan Annabi ne. To kawai sai ya ce ai ya gamu da annabin ne, zai ce miki, ya ce zai ce mishi anta waladi haqqan, anta waladi. Saboda abun a mi'yar na ilimi ba zai iya zama ba. To shikenan yanzu bari a yi bitin kwakwalen wanda su sun yarda ko ya ce musu shi anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Tai kuwa ma zai iya wannan mafarkin ai ko? Abghasu ahlam, aw kawai rudanin mafarki.
To musulunci na Allah ba shi kariya da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah subhanahu wataala ya ce mu muka saukar da wannan zikirin kuma mu za mu ba shi kariya. To yan uwa musulmi, mu fahimta hatta sunna ingantacciya tana daga cikin wannan, ta samu wannan alfarman kariya din. Domin idan ka tunkuɗe sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, to Qur'ani akwai abubuwa da dama da ba za ka iya fahimtar shi ba. To kenan me ma'anar Allah ya ba mu Qur'ani zalla kariya, bai ba mu sunnan da za ta fassara shi kariya ba? Mun fahimci wannan magana? Da haka sai Allah ta da malamai, ya tada mutanen da suka tsaya suka ma wannan sunnar Annabi alaihi salatu wasallam aiki, wacce ita ce tafsirin wannan Qur'ani din. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Tayyib, ina bayanin da shi Annabi yayi? Kisa zaka samu, ka samu kowa zaka duniya aka ce babu indibat, dama zaka samu kowa da irin sokancin da zai zo da shi. Wani shi kuma ya sha iskan sa, ya sha iskan sa, ya zauna ala arikatihi, ya ce kawai kitabullahi, wai su Qur'ani kawai zalla za su bi. Ina ganin na yi wannan maganan kafin a je wani tattaunawa mai tsawo, shine kafin mutum ya ce Qur'ani zalla zai bi, akwai buƙatar ya faɗi a inda ya samu Qur'ani. A ina ya samu Qur'ani? Tunda dai zai ya tashi ƙila ya gada a gidansu, ya gan shi a hannun baban shi ko a gidan kakan shi. To wa tabbatar masa da wannan Qur'ani shine maganar Allah subhanahu wataala. Abin tambayar ma shine wa ga masa an yi wani mutum sunan shi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har an sauka masa da littafi sunan shi Qur'ani? Muna fahimta jama'a? Yani kafin ka je tafsilin ma, to ya zaka fassara mana kaza, zaka haɗa kaza, asali akwai buƙatar tabbatar da Qur'anin a ina ka same shi kai. In dai ba za ka ci Jibrilu da ya kawo maka ba, daga ka ce Jibrilu ya kawo maka ma, dan babu, bai kamata ya zama akwai Jibrilu ba aslan. Domin in haka ne ba a kunnan ka ne ka ji daga bakin Allah subhanahu wataala ba. Akwai wasita sunan shi wa? Akwai wani abu sunan shi Jibrilu. Ya kamata ya zama babu shi. Tayyib, a ina ka samu Qur'ani? Sai duka ce mana a gurin Allah ne kai da Allah ya gaya maka. Kaga idan mutum ya faɗa haka, me za a ce mishi? Me sunan gidan mahaukata na ƙasar na garin da gidajen mahaukata ke Adamawa? Na? La sakatiri sunan ko ina ne. Misali kamar a Kano sai su ce a kai shi da Wanau. Abin da nake nufi kenan. Na'am? Kasan wai ana yi ne saboda kar a dinga faɗan sunan ba daɗi, sai a faɗi sunan anguwan da gidan asibitin yake. Ko a Masar suna da wani abu, anguwan da yake sunanta Abbasiya. To in ka ji an ce sai a kai shi Abbasiya, kamar a ce a kai shi da Wanau kenan. Mun fahimta? Galiban mutane suna kauce a ce gidan kaza ne sunan, sai ka ji shi wani gatsatsa ba daɗi. To sai a kira sunan anguwan. Tana ganin kamar Yola ba ku san sunan anguwan ba. Alhamdulillah, Allah ƙara mana lafiya ya kare ku. To kaga idan mutum ya faɗa haka, kaga kai shikenan ba da sauraron shi ko? Haka abun akwai ɗaura kai, akwai taɓarɓarewa ƙwarai da gaske gaske musulmi ya zama wai hakan nan. Tunda idan ka rushe wannan ruwaya ɗin, shi kanshi Qur'anin ruwaya ne, ruwaitarsa akai. Kuma wannan sahabban da kake cewa baka yarda da hadisin da suka kawo ba, su suka rawaito Qur'anin, su suka tantance maka, suka ce wannan Qur'ani ne, wannan kuma hadisi ne. To ya zaka ce ka yarda da Qur'ani ko baka yarda da hadisin ba? Ta yaya abin zai haɗu? Idan har su maƙaryata ne wanda suka rawaito hadisin nan, to su waɗannan maƙaryatan da su suka rawaito Qur'ani. Muna fahimtar maganar jama'a? Wannan da kace maƙaryata ne su suka rawaito Qur'ani din, sai ga ya za a yi kyau. Wani da gaske gaske akwai ban takaici. Ƙasa ce muke zaune haka nan sakaka, ba tsari kawai. Ba kamar mutum ya zo zauna. Kisa Annabi alaihi salatu yake cewa la alfayanna ahadan jalisan ala arikatihi ko yaqulu alaikum bi kitabillah faqat. Annabi ke cewa kar ku yadda samu ɗayan ku ya zauna akan katuwar kujera. Yasa Malam Mamur Kabir ya ce ba ku ganin kujerar da yake zaune mutumin? Annabi alaihi salam kamar da ke baka sura ya ce jalisan ala arikatihi. Al arika ita ce katuwar kujera da ake kishin gida akan tan nan. Ba ku ga kalan mutumin ba? Ƙato ya zauna akan kujera, wai kawai ku ɗauki kitabullah, kuma kai ba za ka iya tantance mana kitabullah, kuma fa shi zai karanta ayan kuma wai ya sharhi.
Amma shi Annabi alaihi salam da aka sauka masa da littafin, kawai zuwa ya dungure shi, ya ce jama'a ga Qur'ani Allah ya kawo, ya tattara ya tafi abin shi. Ko ba haka ba? Domin Annabi da aka bar mu Annabi Qur'ani, yanzu a cikin mu mun zo mun samu Annabi alaihi salatu wassalam, to a hannun su ya bar Qur'ani? Eh, sahabban da wannan suke zagi, suke ce musu katin nan fa. Ya zaka ke da Qur'ani? Gara wallahi gara mutum kawai tattara kayan shi ce ya bar musulunci, zai abin da zai kawai abin shi afi masa alheri. Don wannan tanaqud ne, abu ne da ba zai haɗu ba asali. Kaga kenan ma mutumin a jawo shi ma ana ce mishi to ya hukuncin Allah ce faqta'u aydihum, ni na ganin wannan duka bata maka lokaci ne. Tun da yanzu muna buƙatar ka tabbatar mana da Qur'anin tukunna. Idan Qur'ani ya tabbata, mun yi daidaita da kai akan Qur'ani, kafin sai a shiga kuma ahkam da tafsilat na abubuwa ko. Allah ce wa aqimus sala, zaka ji malamai suna ta musu raddi a ce to raka'a nawa za a yi tafiyar, raka'a nawa. Wannan duka bata maka lokaci ne aslan. Akwai buƙatar gano nemo inda Qur'ani ya tabbata tukun. Suka ce thabbit arshak thumma hukum, yani tabbatar mana da kujeran naka, tabbatar mana da gadon sarautar naka, sannan suka fara yin hukunci ko. To amma gadon sarautar bai zauna ba, kana maganar hukunci kuma. To wa zaka hukunta? Wa zaka shugaban wa zaka zama? Muna fahimtar wannan maganar jama'a? Abin yana buƙatar lalle lalle musulmi su tashi su yi karatu, musamman Ahlus sunna da kuka ji na maganar karatu, saboda dukkanin tawa'if na musulunci zaka same su cike suke da ruɗani. Manhaji ɗaya da zai tsare ka ka zamanto kana kan tafiya akan daidai, wallahi shine manhajin sunnar nan ta Annabi alaihi salatu wasallam ta ce kawai. To yasa zaka samu duk wasu masu firak na bid'a zaka ga suna faɗa da sunnar Annabi alaihi salatu, saboda me? Ita ce za ta ba da kariya. Da ka zo ka kawo aya, ka kawo hadisi, sai a ce maka to akramakallah, ya sabon Annabi suka fahimci wannan aya din, ya suka aiki da ita? To anan ne wai ake cewa matan take ka da mijin. Ce to a ai kaza, ai ka bar min kazan ka kawai, ce min ga yanda Abubakar ya yi aiki da ayan nan, ga yanda Umar ya yi aiki da ayan nan, ga yanda sauran sahabbai suka yi aiki da ayan, shikenan. Domin su Allah ba su certificate, yace kuma fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Kenan abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka ganar da mu. Yace wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Akwai mu'minan da suka wuce sahabbai? Su ne mu'minai na farko. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah subhanahu wataala ka ganar da mu. Da haka Qur'anul Makki ya sauka shekara 13 domin yughrisul aqida, domin ya dasa aqida a cikin zukatan mutane awwalan. Shine sai ke cewa fi misli juz'i al'amma wa tabara, wanda ƙananun surorin ne yawanci abin da ke gaba kenan. Sai ce wa iza kana fi dunya naw'un min at-taqadi bainan nas, idan ya kasance a gidan duniya akwai wani abu na nau'i na taqadi. Taqadi shine neman haƙƙi. Ka je wurin alƙali, kana da haƙƙi, ka ce an zalunce ka, gashi gashi gashi. Muna fahimta? Bainan nasi ce wa alwanin min aljaza ala al'amal, da kuma kaloli na sakamako akan ayyuka. Ce fa inna Allah subhanahu, to lalle Allah maɗaukakin sarki, huwal mutafarrid bil hukm al adil yawm al qiyama. A duniya idan har akwai abin da yake taqadi, zaka je ka nemi haƙƙinka garin mai anguwa ne, wurin sarki ne, wurin waye, duk aka maka ba daidai ba zaka je ka kai ƙara ko. To a can wani a nan duniya kenan. To sai ki ce maka to a ranar lahira Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne ya kaɗaita da maganan hukunci na adalci ranar tashin alkiyama. Muna fahimtar wannan? Sai ki cewa wa huwa subhanahu maliku hadha al-yawmi wa malikuhu. Yace Allah subhanahu wataala shine malik, ai shine sarki ƙwaya ɗaya tal a wannan rana ɗin. Shi sai ki cewa limanil mulkul yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Tayyib, sai kuma sai ki cewa wa maliku, kuma shine mai mallakar rana ɗin gabaki ɗaya. A nan wurin za mu samu wani abu, akwai ruwayan wasu tana karanta maliki ko maliki yawmiddin da kuma maliki yawmiddin. To kun ji bambancin su. Malik shine sarki, shi kaɗai ke da mulki a wannan ranar, saboda a duniya ya ɗan ba wasu ɗani ko wasu ma da yawa, har wani da ya bunƙasa ya bunƙasa ya bunƙasa, mutumin Musa ya ce shi shine ma babba. Malakum min ilahin ghairi fa auqid li ya Hamanu ala at-tin faj'al li sarha la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Kai, Fir'auna ya haɗu fa.
Allah ta'ala ka ganar da mu. Da haka sai kuma wa malikuhu, kalmar maliku kuma idan aka faɗe ta da wannan madda ɗin, tana nufin shine shi yanzu bayan shine mai mulkin, kuma shine mai mallakar rana ɗin. Mun gane bambancin? Shine mai mulki ranar tashin alƙiyama, maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin shine mamallakin ita ranar tashin alƙiyama ɗin da kanta. Mun gane bambancin? Shine sai ke cewa wa man yamliku masiral ibad, kuma shine wanda ya mallaki makoma na bayi, wa ma'alahum da'im, da wurin da zai koma musu makomansu na dindindin, yawmal akhirah, ranar tashin alkiyama. Sai ke cewa fa huwal malikul haqiqi, shine wanda yake mamallaki na haqiqa, lima qablahu fi dunya, har kafin wannan rana din a nan duniya din. Sai ke cewa min babi aula, kenan min babi aula ya zamanto shine mai mallakan lahira, ko shine mai mallakan duniya in ya zamanto shine mai mallakan lahira ko? Sai ce wa idza kana fi dunya, sai ce wa in kana fi dunya, wa idza kana fi dunya naw'u mulkin li ba'd muluki al-ard, ce ko da dai ya kasance a duniya akwai wani nau'i na mulki da aka dan samma wasu mutane a gidan duniya ko? Sai ce fa innal mulka kullahu lillahi ta'ala fi dunya wal akhirah, lakin al haqiqa shine mulki gabaki ɗayansa na Allah ne a nan duniya da kuma lahira. Wa huwa malikun haqiqiyyun, sai ke cewa shine mai mallaka na haqiqi, la yahulu wa la yazulu. Masha Allah, ga wata alama da take nuna bunƙasar Allah, la yahulu wa la yazulu. Shine mai mulkin da baka taɓa jin an masa juyin mulki ba. Mai mulkin shine la yahulu, ba a taɓa sa hailala, ai hailula tsakaninsa da mulkin shi, saboda ba a taɓa samun wani mai gangancin da ya ce zai mishi juyin mulki ba, balle ya karɓi mulki. Wane mutum, in ji mutuwa ko? Wane mala'iku ma, ballantana wani mutum. Shi sa wannan shekaru yake cewa limanil mulkul yawm, aka rasa wanda zai bashi amsa. Kowa cikin shi ya cika da ya tsuri ruwa. Limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm, ya ringa maimaitawa. Malamai suka ce shi ya ba ma kansa amsa kawai, lillahi alwahidul qahhar. Saboda ya isa ko? Huwa mutakabbir al-jabbar al-aliy al-kabir al-muta'al subhanahu wa ta'ala. Wasu sunayen ana faɗa maka kai ka san me su, ba dama ne. Yana burge ni ina jin sunayen Allah irin waɗannan, har daɗi ke min abin. Yana irin mu da muke da Ubangiji irin wannan, idan muka kyautata alaƙar mu da shi, wa kake zaton zai baka tsoro? Yace qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ku kalla, malamai suka ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Wurin ba da mulki sai ce kana ba da mulki ga wanda ka so ko? Wurin karɓa sai ce me? Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yani kana fizge, ka cizge mulki daga hannun wanda ka ga dama. Akwai wani tsohon shugaban ƙasa da ya so ya yi tazarce, da aka je zo sauka sai gashi yana hawaye. Ban san ko za ku tuna wane ne ba a ƙasar. Ya yi shekara 8 yana mulki, amma yanzu zai sauka sai gashi yana hawaye. Tanzi'ul mulka mimman tasha kenan. Yani ba a karɓar mulki cikin daɗi galiban, ko me shi zai bayar dai zai bayar ne kawai dan bayan da zai ko. Kisa da Allah tashi abbara sai ce tanzi'ul mulk, kana fizge shi daga hannun wanda ka ga dama. Muna fahimta? Wa tu'izzu man tasha, kana ɗaukaka wanda ka ga dama. Wa tudhillu man tasha, sai biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Shi kaɗai ke wannan aikin, kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullum cikin wannan aiki din yake, azurta ya talauta, ya ɗaga ya sauke, khafidatur rafi'a, kamar yadda ranar alkiyama ta sifanta ta. Ranar alkiyama ce zaka ga masu daraja, wasu masu daraja an zo ana tattake su sun koma wulakantattu, sai a tattake su ma ba a san da su ba. Wasu kuma mutane da a nan in suka yi magana ko kallon su ba a yi, Allah subhanahu wataala ya ɗaga su. Kamar yadda ce inna Allah yarfa'u hadha alkitab, yarfa'u aqwaman bi hadha alkitab, yana nufin Qur'ani kenan, wa yada'u bihi akharin.
Allah subhanahu wataala yana ɗaukaka wasu mutane da wannan littafi ɗin, ai wanda suka yi riƙo da littafin Allah subhanahu wataala, wa yad'u bihi akharin, kuma yana ƙasƙantar da wasu da shi sakamakon sun yi me? Sun yi watsi da shi. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Tambayan Allah me yasa yani duk wanda suka kawar daga kai daga barin zikirin Allah, wa man a'rada an zikri, azzikri shine me a nan? Alquran ko? Muna daga cikin sunan Qur'ani ne? Shin Qur'ani yana da sunaye guda nawa? Na'am? Na'am? اختلف العلماء. جميل والله. Yani Qur'ani yana da sifofi da yawa, amma sunan shi guda huɗu ne. Amma yana da sifofi da dama, amma suna kamar sunan yanka da ake cewa su ne guda huɗu ko? To azzikir yana daga ciki, sai me kuma? Alkitab yana ciki, zalikal kitabu la raiba fi wa tai mai hujjin wace wa anzalna ilayka dhikra ay alquran. Haka nan wa man arada an dhikri ay alquran. Tayyib, alkitab Allah yake cewa zalikal kitabu la raiba fi kitabun anzalnahu ilayka. Mashi? Sai kuma me? Alquran sa? Ana za mu samu Qur'an to? Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Mashi? Tayyib, sai me na hudun? Ana za mu samu Furqan. Ai suratul Furqan, amma akwai inda aka kira al-Furqan din har sau biyu ai. Farkon Ali Imran arama. Karanta mana mana wadan ji Qur'ani arama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
أحسنت أو جزاك الله خير. Sai شهر رمضان صح؟ Kana da Furqan aure? Abinda na tabaraka alladhi nazzala al-furqan kafin shi a Bakara.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Na kusa kusa a gida. Sai kuma na suratul Furqan, tabaraka alladhi
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Jazakallahu khairan. Tai wannan su ne sunayen Alqur'ani wanda suke suna na yanka da ake faɗa. Ko? Sauran kan duka sifofi ne. Bal huwa qur'anun majid, irin waɗannan kaga majid din su zaka yi kiran shi bal huwa majid. Kaga sifa ce, amma wannan tana sifanta shi Qur'ani din ne kenan. To haka zaka samu yake tafiya. Tayyib. Kenan yanzu mun samu kalmar cewa shine mai mallaka, sannan kuma Allah subhanahu wataala shine mai mulkin da mai la yahul, ai ba a taɓa saukar da shi ba, ba a taɓa samun wani wuri wani lokaci da aka ce an ɗan sauke shi ba, wani ya ɗan yi karɓi wurin, duka babu wannan magana. To sannan kuma wala ya zulu, baya ba zai taɓa bushewa ba kuma. Ai Allahumma anta al-awwalu ko falaysa qablaka shay, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, subhanahu wa ta'ala. Shine huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin kenan.
Huwa al-awwalu bil ibtida wal akhiru bil intiha. Shi kadai ke da wannan, subhanahu wa ta'ala. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira, subhanahu wa ta'ala. اللهم لك الحمد دائما وأبدا. هذا هو خالقنا جماعة، هذا هو ربنا سبحانه وتعالى. Sai ce wa ila hadha yashiru qawluhu ta'ala maliki yawmiddin, ai mamallakin ranan sakamako. Suke cewa wa yawmiddin huwa yawmul hisab. Abin da ake nufi da ranan yawmiddin shine ranan hisabi, wal jaza'u, ranan da ake ba da sakamako, ai alhisab na tantancewa, aljaza kuma sakamako, sawa'un na kirki ko na banza, ko kowa zai ga abin da ya girba. Faman ya'mal mithqala dharra khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sai ce ai alladhi yudanu fihi al-ibadi ila rabbil ardi was sama, ranan da bayi suke kai ƙaran su wurin wa? Wurin mai hukunci na wannan rana ɗin ko? Allah subhanahu wataala kuma shine mai wannan hukunci ɗin. In an ce abin da ake nufi da dayyan shine mai hukunci daman ko? Kamar yadda Abul Atahiya yake cewa ila dayyani yawmiddin namdi wa inda Allah tajtami'ul khusuma. Ai ya ce zuwa rana za mu gurin mai addayyan, zuwa ga mai yi hukunci za mu je yawmiddin, ranar tashin alkiyama. Sai ke cewa wa inda Allah tajtami'ul khusum, a wurin Allah ne duk wata khusuma take karewa. Bi ma'ana in aka zalunce ka, kaga ba za ka iya haƙuri ba, to ka ɗaga hannu ka ce ka kai masa kuka. Idan Allah ya ga dama ya ɗauka maka fansa a nan, in kuma ya ga dama ya aje maka wannan ɗin, zai same ka, za ka samu kayanka a lahira ko? To sai malamai suke wata magana, wai tsakanin ka yafi a duniya ko kuma ka bari in an je lahira ka karɓi sakamakon ka, wanne fi? Yafewa? Yafiya ko? To me fa'ida in ka yafe da zaka samu? Na'am? Zaka na'am? Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ke cewa wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih, amma wala in sabartum lahuwa khairul. Sai da Allah ya rantsi kawla mul qasam ce wallahi shi fi alkhairi ga masu haƙuri din. Saboda me? Idan ka ce ma je lahira a haɗe ɗin ya baka kasonka, to a can hisabi za a yi keke da keke. Yani in ya zalunce ka abin ₦10, sai a duba mai daidai da ₦10 sai a baka kayanka. Amma idan ka ce ka yafe saboda Allah, to inna Allah inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kaga ba ka fi riba ba haka? Sannan kuma Allah zai ɗaukaka darajanka. Dan Allah din yana son yafiya din, yana son masu yafiya. Sai kaga aka ce in har za ku rama din wannan fa, asali wannan aya na daga cikin bayanan na sababin saukanta fa da Annabi alaihi salatu wasallam ake magana. Sanda aka kashe Sayyidina Hamza a yaƙin Uhud ko? Bayan sun kashe shi suka yi musla da shi, suka sassara shi. To abin ya ciji Annabi alaihi salatu wassalam ƙwarai da gasken gaske, ya ɓata masa rai. Ba iya kisan ba ne ya fi ɓata masa rai, yani wannan kisa ne na gayya aka yi mishi. Saboda sun san waye Hamza ko? Ana kiran shi Asadullah. Yani lokacin da su Hamza suke nan, to manya-manyan mutanen banza ba sa iya miƙe kafa sai abin da suka ga dama. Muna fahimtar wannan? To daga lokacin da ya faɗi kuma haga babbar katanga ta faɗi ma musulmai. Da haka abin ya ciji Annabi alaihi, don lokacin ma da ya zo zai masu mutanen shuhada Uhud sallah, kusan duk sallar da za a yi bayan mutum biyu biyu ana haɗa su ana binne su ana musu sallah, to sai an kawo Hamza an haɗa da shi an mishi sallah. Yani Hamza an mishi sallah fiye da sau ɗaya. Saboda me? Yanda ya shiga. To shine Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa sai ya ɗauki fansa wannan datsan da suka mishi, daddatsawa da suka mishi nan, to kowanne gaba, duk wani datsa da aka ma Hamza sai ya zamanto a matsayin rai mutum ɗaya. Saboda ran shi ya ɓaci ƙwarai da gasken gaske. To amma ku ga dake shi Allah subhanahu wataala al'amarinsa shi shi ɗin. Al'amarin Allah shi shi ɗin.
Abin na daga cikin cizon Annabi alaihi salam, ya ɗauki lokaci yana addu'a akan waɗannan mujriman mutanen ko Allah subhanahu wataala sai ce mishi yayi fa laysa laka min al-amri shay. Muhammad ake gaya ma wannan magana fa, laysa laka min al-amri shay aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wai ana ga ma Annabi, to kai sallallahu alaihi wasallam ba ka fa da wani al'amari a cikin al'amarin nan wannan ba, yani wai Allah yana ce mishi ka bar ni da bayina yanzu kai, subhanallah, yanzu kai ka iya naka. Su ɗin azzalumai ne. Allah tabbatar masa da cewa eh, su ɗin azzalumai ne, amma ba ka da wani hukunci a cikin su. In na ga dama na musu rahama, in na ga dama na musu azaba. Haka fa ake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kuma da aka ce mishi, na daga cikin hikima ta Allah subhanahu wataala, bayan haka din a cikin su akwai wanda suka musulunta. Kenan shi Allah ya san gaibi, ya san me zai faru, me zai zo a baya, shi yasa ya dakatar da shi da wannan addu'a din da yake yi. Muna fahimtar wannan? Wanda kuma Allah ya nufa zai halaka su din, an halaka su a ƙarshe, amma dai waɗannan saboda akwai waɗansu masu imani, shi sa Allah ya dakatar da shi da wannan addu'a. Kun san ya ci gaba da addu'a, ya ci gaba da addu'a, saboda ɗan gatan Allah ne, Allah fa zai amsa masa. To shi kuma ya hukunta akwai masu imani wasu da za su musulunta a cikin can. Muna fahimta? Saboda shi allamul ghuyub ne, ya san asrar na komai me yake tafiya. Da aka yi taka masa birki, aka hana shi wannan addu'a din. Tayyib. Sannan yanzu kuma da ya ce zai ɗauki fansa, sai aka ce mishi me? Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. In za ka yi fansa, to kai fansa daidai da aka maka. Sai ma aka ce mishi kai wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Da za ku yi haƙuri ma shine me shi yafi alkhairi ga masu haƙuri. Allah ce wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Wanda ya haƙura ya yafe, to lalle wannan na daga cikin manyan al'amura da Allah yake so. Amma fa gaskiya abu ne sai masu juriya suke iya yin shi. Haƙuri sai masu juriya ne suke iya yin shi. Allah ka azurta mu da shi. Tayyib. Sai ke cewa wala yazulu ko wa ila hadha yashir, okay, muna ila rabbil ardi was sama. وقد أشار القرآن الكريم إلى الإيمان بالله تعالى والإيمان باليوم الآخر إلى جوار العمل الصالح في كثير من آياته. Haka nan kuma Qur'ani ya yi nuni zuwa ga imani da Allah subhanahu wataala da imani da ranar lahira a gefe na ayyuka waɗanda suke na kirki, fi kathirin min ayatihi, daga ciki au daga da yawa daga cikin ayoyi na Alqur'ani din. Wa bayyana anna zalika huwa asasul fawzi bis sa'adati al-ukhrawiyya, kuma ya bayyana cewa wannan shine ginshiki na samun sa'ada da rabo a ranar alkiyama. قال تعالى: إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan waɗanda suka yi imani, to amma sai jero waɗannan: innal ladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wal ladhina hadu, su waye hadu? Daga cikin Yahudawa suka ce inna huduna ilaik sa, wan nasara, daga cikin nasara, wasabi'in, su waye asabi'in? Wata ta'ifa ce masu bautan, galiba suna bautan wata ne, kuna fahimta, ko bautan mala'iku. To a cikin su sai Allah duka ya zare waɗannan, yake cewa daga cikin wanda suka yi imani a cikin Yahudawa da Nasara da asabi'in, man amana billah, wanda suka yi imani daga cikin su, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, wa amila salihan, suka yi aiki nagari, sai Allah ce falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To sai malam sai yake magana, yake cewa wal muradu imanu kulli ummatin bi rasuliha, ai ana nufin wanda suka yi imani lokacin da Annabi Musa yake na wanda suka yi imani da wa? Da Musa. Lokacin da Annabi Isa kenan, wanda suka yi imani da shi Isa. Su kuma waɗancan mutanen ba da ba ambaci annabin su ba, amma lokacin da risala ta zo musu suka yi imani, ai as-sabi'in kenan. Muna fahimta? Sannan su kuma mu'minai waɗannan wannan al'umma din, kamar Allah yana cewa duk wanda suka yi imani cikin al'ummu da suka gabata, to Allah ya musu alƙawarin me? Gidan aljanna, babu tsoro a tare da su, babu baƙin ciki. Muna fahimta? To sakamakon kuma Allah ya aiko da wannan risala ta ƙarshe, domin Allah yake cewa Wa anzalna wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, sai ce wa muhaiminan alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya saukar da littafi, sai kawo muhaimin. Muhaimin shine mai hukunci a kansu, wanda ya zo shine ƙarshe. To shine wa? Shine Alqur'ani kenan. To yanzu duk waɗannan da aka lissafa, inda a ce suna nan, da a ce annabawansu suna nan, to wajibin su sune me? Shine su imani da Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda me Allah ke cewa? Wa idh akhadna minan nabiyyina ولقد أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alƙawari ma dukkanin annabawa da suka gabata, inda a ce Muhammad zai zo, me za ku yi? Yani za su bi shi ne, za su bi, za su ƙarfafe shi. Muna fahimta? Allah ya ɗauki wannan alƙawarin ma dukkanin annabawa da suka gabata, bayan ya san cewa sai dai a ƙarshe zai zo, amma yana gaya mu saboda nuna mana waye ne Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Da haka shi ɗin ne annabin ƙarshe, shi ɗin ne annabin ƙarshe, kuma a kansa ne risala ɗin ta ƙarshe ta zo. Don haka imani da shi ya zama wajibin da yake sa Allah karɓi imanin mutum. Idan mutum bai imani da shi ba, Allah ba zai karɓa ba. Muna fahimta? Shi da sai ya kawo wannan دقيقتين إن شاء الله. والمراد إيمان كل أمة برسولها قبل أن تنسخ، إتي كافين أسوكي رسالة، أن تنسخ رسالته. ولا يقبل الله تعالى إيمان أي من أرباب الشرائع السابقة بعد مجيء الرسالة الخاتمة. الله سبحانه وتعالى ba zai karɓi addinin duk wani mutum ba matuƙar bayan zuwan wannan risala ta ƙarshe din, illa bil imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal amalu bi shari'atihi. Qala ta'ala: wa man yabtaji ghayra al islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wannan wurin yana buƙatar bayanai, kuma na ga mai lokacin nan wai lokaci yayi, za mu dakata nan. Allah subhanahu wataala ka ganar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah ka amfanar da mu, abin da muka kuskure Allah ta'ala ka yafe mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، وإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.